يا حامل القرآن، قد خصك الرحمن بالفضل والتيجان والروح والريحان. يا حامل القرآن، قد خصك الرحمن بالفضل والتيجان والروح والريحان.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على البشير النذير المبعوث رحمة للعالمين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. Dangin godiya da yabo ta tabbata ga Allah madaukakin sarki. Siran Allah da amincinsa kuma su tabbata bisa ga fiyayyen halitta annabinmu Annabi Muhammad da alayen gidansa da sahabbansa da waɗanda sun kabi tafarkinsa da alkhairi da gaskiya kuma har ya zuwa ranar tashin alkiyama. Barkanmu da sake saduwa da ku, barkanmu kuma da wannan safiya mai albarka, barkanmu da zama na koyon littafin Allah Alkur'ani mai girma. Har wa yau mun sake saduwa da ku a cikin shirin nan namu na koyar da Alkur'ani wanda muke kawo muku a Gaskiya TV. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya biya bawan Allah nan da ya zama sanadiyan samun Gaskiya TV a gidajenku, Allah ya biya masa da dukkan wani alkhairi, kuma Allah ya kiyaye shi, Allah ya kiyaye shi ga barin dukkan wani sharri baki ɗaya. Masu kallo, ba ku mance ba, wancan zaman mu muna bayani ne dangane da huskoki da ake iya karanta Bismillahir Rahmanir Rahim a wurin karatun Alkur'ani. Mun ka kawo matsayin Bismillahir Rahmanir Rahim a cikin Alkur'ani mai girma, inda muka yi bayanin cewa malumma duka da al'umma baki ɗaya an dace kan cewa Bismillahir Rahmanir Rahim gaba ce a cikin wata sura wanda yake aya ce a cikin wata sura wanda ake yi suna Suratul Naml, inda Allah subhanahu wa ta'ala ke cewa innahu min Sulaimana wa innahu bismillah wa innahu Bismillahir rahmanir rahim. Wannan al'umma baki ɗaya an dace kan cewa aya ce a cikin Suratul Naml. Shi dai an samu saɓani a wurin malumma, gaggan malumma na jiya, kan cewa Bismillahir Rahmanir Rahim shin sura aya ce a cikin kowace sura na Alkur'ani banda Suratul Tauba wanda yake shi hukuncin shi ya zo gaba, ko kuwa a'a, abu ne da ke raba tsakanin surori guda biyu, ba cikin suran take ba. Sa'annan kuma har wa yau malumma sun dace kaulan wahidan kan cewa Bismillahir Rahmanir Rahim aya ce na farko a cikin Suratul Fatiha. Shi yasa Suratul Fatiha, inda Allah subhanahu wa ta'ala ya gaya ma manzonsa, annabinsa, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama a cikin Suratul Hijr, inda Allah ke ce ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, yana kwantar masa da hankali a yayin da mushrikan Maka sun ka ishe shi, suna ganin cewa shine wa, inda Allah ya hore shi da cewa fasda' bima tu'maru wa a'rid 'anil mushrikin, sallati inna kafainaka almustahzi'in. To gabanin wannan Allah subhanahu wa ta'ala yana gaya ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da irin ni'imomi da Allah ya yi ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai Allah ke ce masa, ya kai annabinmu Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ولقد آتيناك سبعا من المثاني آتيناك سبعا من المثاني والقرآن العظيم. Kaga nan Allah na gaya ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam cewa hakikan musu Allah ai mun baka sab'an min al-mathani, wayansu ayoyi guda bakwai wanda ake yawaita maimaita su. Sallah ce wal Qur'an al-azim, sa'annan kuma da Alqur'ani mai girma.
Sab'an min al-mathani shine Suratul Fatiha. To kaga in Allah ya kirayi Suratul Fatiha da ayoyi guda bakwai, to ashe dole ne a samu ayoyin ya zamo bakwai. Idan ka cire Bismillahir Rahmanir Rahim a ciki, zaka samu cewa Suratul Fatiha bata cika ayoyi bakwai nan ba. To akan wannan malumma sun ka dace kan cewa Bismillahir Rahmanir Rahim aya ce na farko a cikin Suratul Fatiha. Sa'annan Suratul Tauba kuma malumma sun dace qaulan wahidan, zance ɗaya, kan cewa ba Bismillahir Rahmanir Rahim a cikin Suratu At-Tauba. Ma'ana farkon Suratu Tauba ba karanta ba Bismillahi Ar-Rahmanir Rahim, amma sauran surarrakin baki ɗaya kama daga Fatiha har zuwa Min Aljinnati wan Nas, kowace sura zaka ga akwai Bismillahir Rahmanir Rahim a wurin farawa, shede Suratul Fatiha. Domin dalili akan cewa Suratul Tauba ba ta da Bismillahir Rahmanir Rahim shine hadithin nan ko kuma riwayan nan da aka samu daga Abdullahi dan Abbas kan cewa an tambayi Sayyidina Ali radiyallahu anhu kan cewa menene abin da yasa ba rubuta Bismillahir Rahmanir Rahim a farkon Suratu Tauba, ma'ana Suratu Bara'a ba. Sai Sayyidina Ali radiyallahu anhu ya ce ai Suratu Tauba ta sauko ne da wuka, ma'ana ta sauko ne a cikin zafin yaki Allah ya saukar da Suratu Tauba. Bismillahir Rahmanir Rahim kuma aminci ne, rahama ne, albarka ake nema. To wannan lokaci kuma sai Sayyidina Ali ya ce ba za a iya hada tashin hankali da yaki da kwanciyar hankali kuma da zaman lafiya ba. Shi yasa Allah subhanahu wataala bai kawo Bismillahir Rahmanir Rahim a farkon Suratu Tauba ba. Nan ne Imamu Shatibi, Allah ƙara masa rahma, yake cewa: wala budda minha fi ibtida'ika suratan siwaha wa fil ajza'i khuyyira ko kuwa khayyara mantala. Wai duk yanda za a yi idan zaka karanta Alqur'ani wurin farkon sura, to dole ne ka karanta Bismillahir Rahmanir Rahim, fashe dai Suratu Tauba, ko kuwa a'a, a yayin da kake karatu saka zaka doki wani aya ne cikin tsakiyar sura ba farkon sura ba, sai ya ce nan an baka zabi, in ka ga dama za ka ce Bismillahir Rahmanir Rahim, ko kuwa a'a, ba za ka faɗi Bismillahir Rahmanir Rahim ba. Wannan zabi ne ya saura gare ka, da kayi a'udhu billahi minash shaitanir rajim sai ka doki sura ko kuma ayan ka tafi da shi. To wannan shine bayanin da mun kai a taƙaice wancan zama. To amma yau karatunmu za mu doki ne daidai ga inda ake yin na ya ake yin, wani huskoki ne ake karanta a'udhu billahi minash shaitani, wani huskoki ake karanta Bismillahir Rahmanir Rahim, ya yanayin shi yake. Bismillahir Rahmanir Rahim tana da huskoki guda huɗu da ake amfani da shi a wurin karatun Alkur'ani mai girma. Na farko shine hada ukun duka, domin in an ce huskoki shine ƙarshen sura, sa'annan kuma da kuma farko ƙarshen suran da ka ƙare tukuna da Bismillahir Rahmanir Rahim, sa'annan da su farkon suran da ke gaba. Misali, ka aje ƙarshen Suratu Al-Baqara inda kake cewa rabbana wala tahmil alaina isran kama hamaltahu ala alladhina min qablina rabbana wala tuhammilna ma la taqata lana bih wa'fu anna waghfir lana warhamna anta maulana fansurna ala alqaumil kafirin. Kaga faɗin ka cewa anta maulana fansurna ala alqaumil kafirin, ka aje ƙarshen Suratul Baqara kenan. Yanzu daga nan gaba na ƙarshen Suratul Baqara, sa'annan kuma da Bismillahir Rahmanir Rahim da zaka karanta, sa'annan kuma da farkon sura da ke zuwa. Ko kuwa a'a, a'udhu billahi minash shaitanir rajim da zaka faɗi ɗaya kenan, Bismillahir Rahmanir Rahim da zaka yi wurin farkon karatunka kenan, zaka fara karatun sura shine ka kamo a'udhu billahi minash shaitanir rajim, Ka kawo bismillahir rahmanir rahim domin farkon sura zaka karanta, sa'annan ka kawo kan farkon suran. Misali, kaman ka ce a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Fuska na farko kenan shine ka raba tsakanin ukun duka. Ka ce a'udhu billahi minash shaitanir rajim, bismillahir rahmanir rahim, alhamdulillahi rabbil alamin. Kaga nan ka raba tsakanin ukun duka. A'udhu billahi minash shaitanir rajim daban, bismillahir rahmanir rahim daban, sa'annan alhamdulillahi rabbil alamin. Wannan ka raba tsakanin uku yayi daidai. Sa'annan na biyu shine ka hada, ka raba tsakanin na farko da na biyu da na uku, ma'ana ka karanta na farkon daban sai ka hada na biyu da na uku. Shine misali ka ce a'udhu billahi minash shaitanir rajim, ka raba, sai ka yi bismillahir rahmanir rahim, alhamdulillahi rabbil alamin. Kaga nan ka raba na farko sai ka hada na biyu da na uku. Sa'annan na uku, huska na uku a wurin a'udhu bismillahir rahmanir rahim, karanta basmala a farkon sura muke magana, ba ƙarshen sura da sabon sura da ke gaba ba. Shine ka hada na farko da na biyu sai ka raba tsakani tukuna ka kawo na uku. Shine misali ka ce أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين. Kaga nan ka raba, ka hada farko da biyu sai ka raba tsakanin farko da biyun da na uku, ma'ana ka karanta na uku daban. Na ƙarshe na hudu shine ka hada hudun duka, ka hada ukun duka. Shine ka ce أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين. Kaga nan ka hada ukun duka, kamar yadda farkon huska ka raba tsakanin duka, sai na ƙarshe kuma ka hada tsakanin ukun duka. Waɗanga huskoki guda hudu duka ya dace a karanta, ya dace ka yi amfani da shi a wurin karatun Alkur'ani mai girma, ko kuma inda za ka fara karatun Alkur'ani mai girma. Allah ya sa mu gane kuma Allah ya ba mu ladan karatun Alkur'ani. To amma idan mai karatun Alkur'ani kana karatu ne za ka karanta daga tsakiyan sura, ba farkon sura ba. Wanda muka bayanin da muka yi ga duka bayani ne kan in za ka fara farkon sura. Amma idan za ka yi karatu tsakiyan sura, to wannan lokaci tsakiyan sura banda Suratu Tauba. Da magana ga da muke yi duka ba Suratu Tauba ciki, domin Suratu Tauba ba bismillahir rahmanir rahim a wurin farawa ko kuma tsakiya akan mafi ingancin zance. To banda Suratu Tauba zaka karanta wani aya ne a tsakiyan sura. Wannan lokacin na farko shine in ma ka kawo bismillahir rahmanir rahim, zabi ne gare ka, zaka iya zuwa da bismillahir rahmanir rahim ko kuwa a'a ka isu da a'udhu billahi minash shaitanir rajim. A lokacin da zaka kawo bismillahir rahmanir rahim, kana da daman ka kawo ɗaya daga cikin huskoki guda hudun da muka ambaci. Ɗaya daga cikin huskokin da muka ambaci nan, misali ka kamo, misali za kana karatu ne ba farkon sura ba, sai ka kawo a'udhu billahi minash shaitanir rajim, bismillahir rahmanir rahim, inna hadha alqur'ana yahdi lillati hiya aqwam. Kaga nan inna hadha alqur'ana yahdi lillati hiya aqwam ba farkon sura bane, amma kamar yadda muka yi bayani, wannan huskoki guda hudu da muka yi aka ce za ka yi amfani da shi a wurin farkon sura, in za ka karanta a cikin tsakiyan sura sai za ka yi bismillahir rahmanir rahim, to kana da zabi ka yi amfani da wannan huskoki guda hudun nan, in ma ka raba duka ko ka hada duka, ko ka raba na farko ka hada na biyu da uku, ko ka gama na farko da na biyu ka raba sai ka karanta na uku shi kaɗai kai sai. Wannan kana da dama ka yi wannan. Na biyu, Ko kuwa za ka bar Bismillahir rahmanir rahim, ba za ka karanta ba. In ba za ka karanta Bismillahir rahmanir rahim, za ka isu da a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Akan wannan matsayin kana da akwai huskoki guda biyu da anka za ka kake da dama ka yi kowanne ɗaya a ciki. Na farko shine ka saya kan a'udhu billahi minash shaitanir rajim, sai ka raba shi da ayan da zaka karanta gaban, kamar yadda muka yi nan gaba, ka ce a'udhu billahi minash shaitanir rajim, inna hadha alqur'ana yahdi lillati hiya aqwam. Kaga nan ka raba tsakanin a'udhu billahi minash shaitanir rajim da tsakanin shi da ayan da kake karantawa. Sa'annan na biyu shine ka hada a'udhu billahi minash shaitanir rajim nan da ayan da zaka karanta shi. Kai misali: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، إن هذا القرآن يهدي، إن هذا القرآن يهدي للتي هي أقوم. Wannan kuma in ka yi shi haka daidai ne. Allah ya sa mu gane, Allah ya ƙara muna fahimta. Za mu je hutu don takaitaccen lokaci, in mun dawo mun dora akan karatunmu.
A kamfanin tauraron ɗan Adam na RCS, muna alfahari da kanmu domin muna samar da mafi kyawun tauraron ɗan Adam a nahiyar Afirka mai inganci ga masu kallo cikin farashi mai rahusa. Muna gudanar da ayyuka ɓangaren sadarwar talabijin ta hanyar tauraron ɗan Adam da ake samun shirye-shiryen talabijin kyauta a cikin iska. Muna maraba ga duk wanda yake da buƙatar samun mafita akan watsa shirye-shirye ko mai saurin megabyte 4 cikin daƙiƙa 1 a rukunin HD a sabuwar kusurwar 7 degrees East akan tauraron ɗan Adam na Eutelsat. A tuntuɓe mu a layin tarho +233 243 527 955 ko kuma +233 50 98 40090 ko kuma a ziyarci shafin yanar gizonmu na www.rcs.com.gh ko saƙon imel at info@rcs.com.gh a yau ɗin nan don mu cika muku burinku na watsa shirye-shirye akan tauraron ɗan Adam. Dandalinmu shine mafi kyau a cikin masana'antar idan an yi la'akarin inganci, farashi da kuma tangararren hoto. Muna sa ran aiki tare da ku don amfaninmu baki ɗaya. RCS, mafi inganci a cikin masana'antar watsa shirye-shiryen tauraron ɗan Adam.
Barkanmu da sake dawowa. Har wa yau jama'a kuna tare da mu ne akan Gaskiya TV, inda muke kawo muku shirinmu na koyar da Alkur'ani mai girma. Gabanin in je hutu ɗan takaitaccen lokaci, ina bayani ne dangane da inda ake karanta a'udhu billahi, inda ake karanta Bismillahir rahmanir rahim a hada ta da a'udhu billahi minash shaitanir rajim a wurin karanta farkon sura, a yayin da kake karanta farkon sura. To yanzu za mu duba in ba za ka karanta ka ƙare sura, za ka hada ta da sura mai bi, banda Suratu Tauba, banda tsakanin Suratul Anfal da Suratul Tauba, wannan hukuncin shi na nan. Amma baya ga wa'anga sura guda biyu, misali kowane sura ne ka gama, za ka hada da sura da ke bin ma wannan sura mai bin ma wannan suran da ka kare, banda na a'udhu billahi minash shaitanir rajim da Bismillahir rahmanir, wannan hukuncin shi mun gane. Amma in kana karatu ne ka kare sura, zaka hada ta da sura mai bi, banda Suratu Tauba, ya ake yin shi? Shi kuma irin na farkon ne, zaka fara karatu da a'udhu billah, ka hada da bismillah da kuma farkon sura. To nan ga ana da qat'ul jami, shine ka rarraba tsakanin hudun duka, ukun duka. Shine misali kamar ka doki ƙarshen Suratu Al-Baqara, inda Allah subhanahu wa ta'ala yake zance da mu ko muke addu'a, muke cewa: ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا، ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به، واعف عنا واغفر لنا وارحمنا، أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. Kaga nan ka ce fansurna ala alqaumil kafirin, ka raba, ka yi shiru. Sa'annan ka kawo Bismillahir rahmanir rahim, alif lam mim, الله لا إله إلا هو الحي القيوم. Wannan kayi qat'ul jami, ma'ana ka raba tsakanin ukun duka, ka raba tsakanin ƙarshen sura da Bismillahir rahmanir rahim, ka kuma raba tsakanin Bismillahir rahmanir rahim da farkon sura mai bi. Wannan in kayi daidai ne. Sa'annan huska na biyu shine ka hada, ka raba tsakanin na farko, sai ka hada na biyu da na uku. Shine ka ce فانصرنا على ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا، ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به، واعف عنا واغفر لنا وارحمنا، أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. Kaga nan sai kai shuru, ka saya tukuna ka kamo Bismillahir rahmanir rahim, alif lam mim. To wannan ka raba tsakanin na farko shine ƙarshen sura, sai ka hada tsakanin Bismillahir rahmanir rahim da sura mai bi, wannan kuma daidai ne. Huska na uku shine ka hada tsakanin duka, kamar na farko da ka raba tsakanin duka, to na ƙarshe shine ka hada tsakanin ukun duka. Shine ka hada tsakanin ƙarshen sura da Bismillahir rahmanir rahim da farkon sura mai bi. Har wa yau ƙarshen Suratul Baqara za mu doki ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به واعف عنا واغفر لنا وارحمنا. Sai ka ce أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. بسم الله الرحمن الرحيم، ألف لام ميم. Kaga wannan ka hada tsakanin na ƙarshen sura da Bismillahir rahmanir rahim da kuma farkon sura. To wannan shine huskoki guda uku da ya dace ga mai karatun Alkur'ani. Inda ka kare sura, za ka hada da ƙarshen sura da wani sura, haka ake yi. In ma ka raba tsakanin ukun duka, ko kuwa a'a, ka raba tsakanin na farko sai ka hada na biyu da na uku, ko kuwa ka hada tsakanin ukun duka. Amma huska na huɗu, a wurin karatun zaka fara karatun Alkur'ani, ba ƙarshen sura ne da sabon sura ba, inda zaka kawo a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Huska na hudun nan shine ka gama ka hada tsakanin na farko da na biyu, sai ka raba tsakanin su da na uku. To wannan a wurin ƙarshen sura da farkon sura kuskure ne in ka yi wannan. Domin me yasa ya zama kuskure? Wanda ke sauraron ka zai zaci Bismillahir rahmanir rahim nan shine ƙarshen suran da ka kare, tukuna ka kamo wanga farkon sura. Shi yasa malum sun ka hana irin wannan sayuwa akan na ka hada farko da na biyu. Misali ka ce wa'fu anna waghfir lana warhamna أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. بسم الله فانصرنا على القوم الكافرين. بسم الله الرحمن الرحيم. Sai kai shiru tukuna ka kawo Alif Lam Mim. Wannan in kayi kuskure ne, bai dace ba, domin mai sauraro zai zaci Bismillahir Rahmanir Rahim nan shine ƙarshen Suratul Bakara, alhalin kuwa ba shine ƙarshen Suratul Bakara ba. Shi sa mafi kyau shine wannan huska na uhudun kuskure ne a wurin karatun Alkur'ani kai aka. Amma mun zo kan ƙarshen Suratu Ali Imran, ƙarshen Suratul Anfal da farkon Suratu At-Tauba, ya ake karanta shi in kana son ka hada? Domin kada mu mance, sauran surorin duka banda Suratu Tauba kada da ba Bismillahir Rahmanir Rahim, hukuncin da muka faɗin ga yana aiki a kai. Amma in ka zo wurin ƙarshen Suratul Anfal da Suratul Tauba, hukuncin shi daban ne, ya bambanta da sauran. Shine na farko, idan akwai huskoki guda uku da ake yi a wurin tsakanin Suratul Tauba, Suratul Anfal da Suratul Tauba, ko ƙarshen Suratul Anfal da farkon Suratul Tauba. Na farko shine alqatr, ka raba tsakanin Suratul Anfalin da Suratul Tauba. Shine misali, mana ka saya akan ƙarshen Suratul Anfal, ka yi huci tukuna ka kamo Suratul Tauba, domin a gane ka bambanta tsakanin sura guda biyu. Shine alqatr, ka raba tsakani. Misali, inda ƙarshen Suratul Anfal, inda Allah subhanahu wa ta'ala ke cewa والذين آمنوا من بعد وهاجروا وجاهدوا معكم فأولئك منكم وأولو الأرحام بعضهم أولى ببعض في كتاب الله إن الله بكل شيء عليم. Sai kai shuru, kai huci tukuna ka kamo براءة من الله ورسوله إلى الذين عاهدتم من المشركين. Kaga nan ga ka raba tsakanin ƙarshen Suratul Anfal da farkon Suratul Tauba. Huska na biyu shine kai sakt. Sakt shine za ka yi shuru ba da kayi huci ba. Akwai wannan hukuncin shi kuma musamman ayoyi da dama a cikin Alkur'ani mai girma. Za ka ga Allah subhanahu wa ta'ala, kaga wurin an kawo alama na sinun ƙarami a sama. Mun kai wurin mun yi bayani. To in ka kai ire-iren wurin, kana shuru ne ba da kayi huci ba. Kuma kamar misalin farkon Suratu Al-Kahf, walam yaj'al lahu iwaja, kagan akwai sinun ƙarshen ayan, an sa sinun, ma'ana zaka saya amma baka huci. Sai ka ce walam yaj'al lahu iwaja qayyiman liyunzira ba'sa, ko kuma ka ce qayyima, sai ka doko qayyiman liyunzira ba'san shadida. To haka kuma nan ga ƙarshen Suratu Al-Anfal, in zaka hada da Suratul Bakara, huska Suratul Tauba, huska na biyu shine kayi irin wannan sayawa amma ba huci a ciki. Shine inda zaka ce wa ulul arhami ba'duhum awla bi ba'din fi kitabillah inna Allaha bikulli shay'in alim bara'atun min Allah wa rasuli. Kaga wannan kayi sakt, at least ka bayyana ma mutane cewa ka kare wannan wanga sura, ka kamo sabon sura ba da ba an kawo bismillahi arrahman arrahim ba. Huska na uku, alwasl, shine ka hada ƙarshen Suratul Anfalin da farkon Suratul Tauba ba da ka kawo Bismillahir rahmanir rahim ba, kamar yadda mun ka gabatar. Shine zaka ce والذين آمنوا من بعد وهاجروا وجاهدوا معكم فأولئك منكم وأولو الأرحام بعضهم أولى ببعض في كتاب الله إن الله بكل شيء عليم.
Bara'atun min Allah wa rasulih. Kaga nan ka hada inna Allah bi kulli shay'in alim. Shi yasa zaka gan inna Allah bi kulli shay'in alimun nan damman nan sai kaga an baye damma ɗaya da mimi don a nuna maka wurin akwai hukuncin iqlab. Hukuncin iqlab nan kuma ba hukunci ba wai da domin Bismillahir rahmanir rahim ba, don ba Bismillahir rahmanir rahim a farkon suratul Tauba. Hukuncin iqlab nan domin tanwini, ma'ana dammatain ya zo, sai an ka samu ba'un na bara'atun min Allah. Mun kai hukumce hukumce na nunu sakina da tanwin, bayanin ya an fayyace kuma za mu gane ko kuma lamarin zai kwanta mana yadda ya kamata. Shi sa wannan a taƙaice shine hukunci da ke dangane da ƙarshen Suratul Anfal da kuma Suratu At-Tauba. Ba Bismillahir rahmanir rahim, amma ana iya raba tsakanin duka, ka ce inna Allah bi kulli shay'in alim bara'atun min Allah wa rasulih, ko kuma ka ce inna Allah bi kulli shay'in alim bara'atun min Allah wa rasulih, da kai sakt kenan, mana ka saya ba kai huci ba. Ko kuwa ka hada inna Allah bi kulli shay'in alimun bara'atun min Allah. Kaga nan ka hada ukun duka kenan. Wannan a taƙaice shine hukunce-hukunce da yake dangane da wurin hada Suratul Anfal, ƙarshen Suratul Anfal da kuma farkon Suratu At-Tauba. Jama'a bayan Allah, nan ga lokaci zai ba mu dama mu kawo muku shirinmu na yau, sai kuma in mai kowa mai komai ya kai mu sabon rana, kuma ranar Juma'a wani rana ne insha Allah da za mu dora akan inda muka kwana a yau. Sai dai kullum muna gaya muku za ku iya jarrabawa ko kuma ku karanta wani abu, ayoyi kaɗan, ku turo akan wannan namba da ke kan akwatin talabishin ku. Insha Allah za mu zo wani zaman mu aje musamman domin gyara masu turo mana saƙonni, domin mu duka mu rabanta da karanta Alkur'ani irin yanda Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama ya koya wa sahabbansa, kuma irin yanda za mu karanta mu samu lada. Allah ya biya bukatan wannan bawan Allah da ya zama sanadiyan samun gidan talabishin, ko kuma Allah biya muku bukatunku baki ɗaya. Mu kuma mu duka Allah ya tare mu yi tarayya a cikin samun lada a cikin wannan muhimmanci ko kuma hidima da muke ciki. Hadha wal ilmu inda Allah, wa sallallahu wa sallama wa baraka ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
حامل القرآن قد خصك الرحمن بالفضل والتيجان والروح والريحان، يا حامل القرآن قد خصك الرحمن بالفضل والتيجان والروح والريحان، يا دائم الترتيل للذكر والتنزيل، بشراك يوم رحيل ستفوز.
Gaskiya TV samar da inganci.